بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Akwai wani malamin da yake son da dan yi tsokaci a maganarsa, ko in kira abun raddi ko tsokaci, a tsokaci dai akan matsalan Taraba, ba Taraba ba, Adamawa, zaɓen mace. An turo mini bidiyo na wani malami. Wannan malamin kuma yana iddiyan shi Ahlus sunna ne, kuma Ahlus sunna din ma suna ce shi Ahlus sunna ne. To amma abun bakin ciki shine matsalan wannan malami, matsalarsa bai zama straightforward malami ba, bai zama malami ƙarara ba. Ko fatawa ya bayar, yawancin fatawansa zaka ga akwai allafuwar dauran. Sakamakon haka yana rudar da mutane har ma ka rasa wanda zaka kama. Wannan ba ɗabi'an malamin sunna ba ne. Ka bugi jaki, ka bugi taiki, kuma mutane sun baka amana, suna son ka fito musu da gaskiya ƙarara wadda babu shuha a kanta, amma kai ka ci amanansu. Sai ka zo ka yi banga-banga, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, har wasu kowa ya ta fassara. Kuma in ka dubi fassarar da ake masa, sai ka ga tafi dacewa ma da inda ya fi karkata. Yanzu wannan malamin, abinda na ga an rubuta headline kawai, ya halatta a zaɓi mace. Kuma yan social media ne fahimtar da suka masa kenan suka sa wannan, kuma shi ya jawo. In ka duba maganganarsa kuma tana nuna haka ɗin, tare da cewa ya yi zigzag, ya zo ya yi ta falsafa. Me falsafa? Ka dinga kawo maganganu na hikiman kanka, babu aya, babu hadisi, ka riƙa cewa da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne. Ba kai bakin ɗin maganan kuma da wata aya ba, kuma ga nasi ƙarara ka bashi kana falsafa. Cewa yake yi ita demokradiyyar nan bata dace da tsarin musulunci ba, abubuwanta ba na musulunci ba ne. Eh, mun yadda 100%, 100% mun daidaita nan. Akwai abubuwan da idan tana tafiya a kai ita demokradiyya ba ta kallon musulunci, mun daidaita nan, haka ne. Ita demokradiyyar nan tsakanin mace da namiji duk kuwa yana da ikon ya tsaya takara. Eh, haka ne, a demokradiyya ba mu ja da kai. Sai ce to mu ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Idan malami zai ba da fatawa, ya tsaya auna fatawarsa. Yanzu a ce ga mace musulma, ga wadda ba musulmi ba, ya tsaya takara, wa da ka zaɓa? Wa da ka ƙarfafa gwiwa a zaɓa? Ya ce sai a ce mace. Ka gana a kawo magana cewa shugabancin mace bai halatta ba, bai taso ba. To mu tsaya daidai wannan point nan ne maganar take. Allah shiga bata malam, manya da tsarin demokradiyya bai tafiya kan tsarin musulunci, amma kuma mu musulmi ne. Haka ne? Akwai mai ja? Mu musulmi ne. Muna da tsari, demokradiyya tana da tsari. Haka ne? A matsayinka na musulmi, wani tsari aka wajabta maka ka bi? Musulunci. Ba mu da ji akan wannan. Ba wajabta mana bin tsarin demokradiyya ba. Muna yin ta ne bisa darura, amma ba wajabta mana ba. Amma tsarin musulunci an wajabta ba kowane musulmi ya bi, kowaye mace da namiji. Wannan ba mai ji a kai. To idan demokradiyya ta zo da wani tsari wanda ya saba ma tsarin addininmu, sai mai shiru, mu ja baki mai shiru, saboda wannan tsarin demokradiyya ne ya tsaba tsarin, mu ja baki mai shiru. Haka ne? Eh, mu shiru? A to ku tsaya ku ji. A demokradiyya daidai ne mace za ta iya auren mace, namiji zai iya auren namiji. A demokradiyya wannan daidai ne. To yanzu mu addinin musuluncinmu daidai ne mace ta auri mace? Daidai Namiji na aure namiji. To idan muka ga haka yana faruwa, namiji da auren namiji, mace na auren ta mata da sunan demokradiyya, sai mu ja baki mai shiru, mu ce tsarin demokradiyya ne? Kun gane wani misali ko gane ba ne? To a tsarin addinin mu bai yadda mace ta tsaya takara ba, bai yadda mace ta tsaya takara ba, haka ne? To sai demokradiyya ta ce ya halatta. To tun demokradiyya ta ce ya halatta, dala ku dan dawo da hankalinku nan. Ya je ta can, ka zauna ta can mana, kai ka zauna mana, ka zauna a nan inda kake. Oh, malam gida da ka makara ne yau? To ai mun san ka saba zuwa gaba, ko dan bashi guri dattijo da shigo malam gida ku bashi guri. Wallahi da kullun gaba yakan zo. Shine malam gida da ke baku misali mai shekara wajen 90 din, wanda ya shekara 6 yana Allah a Tijjaniya. Shekararsa 6 Allah ne. Yayi noma, yayi noma, ya gaje ce Allah yana noma yanzu. Shine farkon limamin Izala na Bauchi a Gwallaga. Kun san a musulunci ana girmama shugaba. So to yanzu demokuraɗiyya ta zo da cewa da mace da namiji duk ɗaya. Kai a wajen Yahudawa ma sun fi son mace ta yi don su ji daɗin menene juya ta. Ko gane ba ne? Su a wajen Yahudawa yanzu gashi ba sa yarda su mace ta musu shugabanci, amma su sun fi so ƙasashen Afirka da ƙasashen musulmi mace ta shugabanci don su samu daman wargaza musulunci, su samu daman juya ta. Billahi alladhi la ilaha illa wannan haka ne a wurin su. To shine nace to yanzu a yadda wannan malamin yake tafiya, tunda demokradiyya ta halatta mace ta nemi shugabanci namiji alta, to sai mu ja baki mai shiru kenan. Sai mu ja baki mai shiru, mu bari ta shugabanci ko? Eh ma haka ne. Kuma misalin da ya faɗa ma ni ba ma shi yake faruwa yanzu ba, kuma bai faru ba. Cewa yayi aka tsaye da musulma ƴar takarar gwamna, aka tsaye da wadda ba musulmi ba ɗan takarar gwamna. A wace jiha aka yi haka? Gaya mana jihar malam. Babu. Ka kawo misalin da babu shi don ka kawo rudu. Babu shi. A Adamawa ba ana magana ne tsakanin mace musulma 'yar takara da wadda ba musulmi ba, ba shi ba ne malam. Kuma wannan matsalan ake tattaunawa, ka kauce mata don ka rikitar da mutane. Wallahi malam ka ji tsoron Allah. Ka san matsalan da ake tattaunawa, ba matsalan tsakanin musulma ce 'yar takara da wadda ba musulmi ba, babu wannan Adamawa. Duk 'yan takarar musulmi ne, duk 'yan takarar musulmi ne, amma kaga sai zo ya fake. Hatta Taraban da yanzu ake ja in ja tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba tsakanin mace da namiji ba ne Taraban ma. To me yasa ka kawo wannan misalin? Don ka rikitar? Ka kauce ma doron abin da ake magana. Maimakon ka fito ka ba da fatawa ta manzon Allah, ka ba da fatawa duk malaman Saudiya, ka ba da fatawa duk malaman duniya, ka kauce ka zo kake wannan safsata, kake wannan falsafa din a banza. Ka rikita mutane. Gashi har an fassara magana ka da cewa zaɓen mace ya halatta, kuma kai ka jawo, kai ka jawo. Kuma irin wannan matsalan ka kawo akan maganar carbi, irin wannan matsalan ka kawo akan maganar hoto, irin wannan matsalan ka kawo a jilsatul islam, duk wata matsala ga fatawa karara. Saboda tsaman son zuciyarka, wai kai doctor ne ko farfeso ne a social professor, ka zo kai haka ka rikita mutane. Wallahi malaman Kano ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku fito ku gaya mutane fatawa straight forward, a fahimce ku. Wanda ya zo ya aikata ya san abin da ya aikata, amma ku zo ku raba kafa. In an taba ku ne ku zulle ta nan, an taba ku zulle ta nan. Karshe ma in ko ga an muku ca sai ku ce ga abin da kuke nufi, harcen damo. Ai sai za su ke wannan magana mai harcen damo. Wallahi magabatan mu ba su haka. Magabatan mu suna tsoron Allah, magana filla suke ba da fatawa, kuma zaka san stand ɗinsu, aka san matsayin su, su baka dalili, Allah ya ce, annabi ya ce. Amma baka zo ka yi falsafa, ka zo ka karkita mutane ba. To yanzu gashi an fassara maganan ka cewa ka ce ya halatta mace ta shugabanci. In ko ka faɗi haka, ka ƙaryata hadisin manzon Allah. Ga manzon Allah ya ce lan yaflaha qauman wallau amrahum imra'a. Manzon Allah ya hana, Qur'ani ma ya hana, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To kai ka jawo. Kuma misali da ka kawo babu shi ma, ba matsalar bace, ba matsalar bace. Adama ba ana maganar musulmi ya fito, a mace musulma ta fito takara, wani wanda ba musulmi ya fito ba, ko arni ya fito ba, haka ba ne. Babu wannan matsalar. Matsala ce ga musulmai 'yan takara mazaje, ga ko mace. A matsayinka na malamin sunna, wa ya ce wa ka ce a zaɓa? Musulmi namiji.
Saboda bai saba ma shari'a ba, bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzo Allah ba. Fata wanda ake so ka bari kenan. Ita ne bayan ita ba wata, kuma ita ce fatawar duk malaman duniya. Ita ce ka kauce mata, ka zo kana ta kawo misalin da babu shi, babu shi, babu shi. Ka ji tsoron Allah. Ku kuma masu gayyato shi yana zuwa yana rikita ku, ku ji tsoron Allah. Dan shi suke gayyato yake zuwa ke rikita su irin wannan fatoyin nasa, su ne, su ne, saboda kare musu ƙungiyar su. Haka malaman sunna suke. Matsalan mace ta yi shugabanci abu ne a ɓoye, duk malaman duniya suna ba ta bai halatta mace ta yi shugabanci ba. In kaga wani ya ce ya halatta malaman bid'a ce, to malaman bid'a kuma dama an san su dillalan sharri ne, ko ba su ba ne? Amma kai kana iddiyayin sunna, kuma mutane an yaudare su, sun ɗauke ka kai malamin sunna ne, amma kana ba da fatawa na yan bid'a. Ai malaman bid'a su ne sukan ba da fatawa da misali, fatawa su duk misali ne, wani misalin ma babu shi. Kai da ake so ka ɗauko daga masdar alkitabu was sunna wal ijma, abin da ake sa ran malamin suna ke ne ba da fatawa qur'ani, hadisi, ijma'i ko kiyasun jali. To amma duk ka kauce mu wannan, ka zo ka ba da misalin babu shi. Yanzu ka duba malaman sunna na Adamawa sun ja baki sun yi gom, yawancinsu kun sa abin da suka yi gom. In suka yi magana za su saba ma hadisin manzo Allah karara, za fahimce su. Ko ku gane ba ne? In kuma suka faɗi hadisin manzo Allah din karara, to za su rusa wannan matan da ta fito takara, kuma su ba sa so su rusa ta. Sai suka yi shiru, ba sa tattauna magana. Amma da aka taso maganan kan Fantami, ɗaya daga cikin su har ya zo wai mun da martani. Na ce to ba kan yi magana kanka ba, na san kasuwanci ka ɗauka, ba za ka ci riba da ni ba. Ai ko komai ban ce masa ba, ai yana Adama ya sani ai. Shi ma ya fito zai yi magana, eh, a san da shi. To me ka fito, me ka ce a wannan zaɓen mace? Ai ga matsala ce babba a garin da kake, kuma ai har Madina kaje kai karatu, kai magana kanta mana. Muna so mu ji maganan ka. Me yasa kai shiru? O, ta Fantami ne take da zaki ko? Eh, tana da zaki, akwai romo a ciki. Eh, za a ce zo Abuja. Wallahi ku ji tsoron Allah, mutane suna kallon ku yanzu, mutane kansu ya waye, ba wanda za ku rudar, wallahi ba wanda ku rudar. Matsalan Adamawa wannan wajibi ne a yi magana. Wallahi idan mace ta fito ta yi takara ta ci gwamna a arewa, wallahi wallahi matanmu in muka yi wasa, wallahi wallahi sai an fidda su daga sulɗanmu. Wallahi matanmu sun fita daga sulɗanmu. Kuma sai ta zama hujja, abun kafa misali, kai ko arnan ƙasar nan sai sun kafa misali da ita. Su ji daɗin cewa matansu ma su fito su yi gwagwarmaya. Kai, kaga yan human rights ɗin nan sai sun ji daɗi, duk ƙungiyoyi duniya sai sun ji daɗi. Kai, sai kun ji ƙungiyoyi na duniya sun zo suna ba ta award a Adamawa. Billahi alladhi la, bari ta ci gwamnan ku gani. Allah saka ta ci. In ta ci kuma Allah ya jarrabe ta. Wala sai kun ga daga Amerika zo ana ba ta award, daga Ingila kun gani, daga Isra'ila zo ana ba ta award. Ta keta shari'a, ta keta dokan musulunci, ta fito ta yi fito na fito da shari'a. Ta zama shugaba a lokacin da addininmu ya hana, shari'a ta hana, to yanzu ita ta zama gwarzuwa, kuma da a samu wasu masu fito. Billahi alladhi la ilaha illa, ko kun sani ko ku sani ba, wallahi fada ne da musulunci fitowar mace gwamna a arewacin Najeriya, fada ne da shari'a. Wallahi fada ce da shari'a karara. Ana son a walakanta maganar manzon Allah, ana son a walakanta manzon Allah, a nuna maganarsa ba komai ba ne. Bari a saba masa. Kuma daga cikin waɗanda suke ce magoya bayansa ne al'ummarsa. Al'ummarsa, tunda ta ce ita musulma ce,